Firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya sake jaddada manufofin gwamnatin sojin ƙasar wata guda bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum. Wannan ne taron manema labarai na farko da Firaministan ya kira, inda ya ayyana wasu daga cikin taswirar gwamnatin sojin ƙasar da suka haɗar da batun haɗin kan ƙasa da tsaro da batun tattalin arziki har ma da ilimi. Daga nan Bon, abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe ya tuntuɓi wakilin Manaya Mai Gazali Abdu Tasawa da ya kasance cikin manema labaran da suka gana da Ali Lamine Zeine a fadar gwamnatin ƙasar.
To Gazali Abdu Tasawa, mai Prime Minister Ali Muhammad Zain ya ce game da irin hali na koma bayan tattalin arzikin da Nijar take fama da shi biyo bayan waɗannan takunkuman da aka aza mata bayan juyin mulki?
To ba shakka Muhammadu, Prime Minister a taron manema labaran da ya kira, maganar tattalin arziki ta kasance a sahun gaban batutuwan da ya ambato, inda ya ce lalle su sun zo ne Nijar tana cikin mawuyacin hali na tattalin arziki, domin kuwa a zo wasu wannan gwamnati tasu da ta hau sun iske ba Nijar tana da bashin da ya taushe ta miliyar wajen kusan sama da 3,000 bashi na waje da miliyar wajen 2,000 bashi na cikin gida, wanda ke nuna cewa suna da babban ƙalubale a gabansu. Sai da ya ce duk da haka sun yi ƙoƙari sun biya albashi na waɗannan watanni guda biyu, kuma suna iyakar nasu ƙoƙari domin ganin haka ɗin bai gintse ba, za a ci gaba da yin albashi.
Wannan yana nufin cewa kenan a wannan yanayi na komawa makarantu, imma dai na jami'o'i zuwa sakandare da firamare ne, za a samu sa'ida kenan a wannan fannin, duba da irin ƙorafe-ƙorafe da ake a fannoni daban-daban?
To gaskiya a fannin karatu dama ya ce lalle ya ce za su yi iyakar nasu ƙoƙari, suna ɗaukar duk matakan da suka dace domin ganin an samu kayan aiki nan zuwa komawa makaranta, domin ganin an koma makaranta tun daga firamare har zuwa jami'a komi ya je daidai. Akan haka ne ma ce suna tunanin ma yin gyaran huska ga dokar kasafin kuɗin ƙasa a domin wato aske waɗansu, wato ta tsohuwar gwamnati, domin aske waɗansu kuɗaɗe da suke ganin an tsara za a kashe su da babu amfanin kashe su ya zuwa yanzu. Za kuma su yi nazarin yin sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasa wadda za ta mai da hankali ga kula da wannan matsala ta fannin ilimi, ta yadda ba za a fuskanci matsala ba idan an koma makaranta.
Duk da cewa dai gwamnatin mulkin soja ta ce matakan tsaro ne saka ta wannan juyin mulki, amma har yanzu ana fuskantar hare-hare daga nan zuwa can. Akwai wasu matakai ne da suka ce sun bayyana za su yi na zahiri domin daƙile waɗannan ayyuka na ta'addanci?
Gaskiya bai yi wani, wato bai yi kewaye ke ba. Shi da kanshi ya amince da cewa daga lokacin suka hau mulki zuwa yanzu an fuskanci hare-haren 'yan ta'adda, an kashe sojoji, an kashe fararen hula. Bai dai faɗi alƙalin mama na adadin mutanen suka mutu, sai dai ya ce duk da haka jami'an tsaron Nijar sun dage a wata makonnin baya-bayan nan, inda suka kai farmaki akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda, suka fatattaki da dama, har ma suka yi nasarar kama waɗansu daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suke zargin cewa a tsokacin tsohuwar gwamnati aka sake su, amma a yanzu suka yi nasarar lokacin da aka yi wannan farmaki aka fatattake su, har aka kama waɗansu daga cikin waɗanda an sake su ne a lokacin tsohuwar gwamnati.
Shugaban mulkin soja Abdulrahman Tchiani a kwanakin baya ya yi batun shirya wato tattaunawa ta ƙasar baki ɗaya domin a gano bakin zaren warware rikice-rikicen da ake da shi. A ina ne wannan gwamnati ta kwana, kuma waɗanne ne ake gani cewa za su iya bayar da gudummawa a wannan fanni, duba da cewa akwai wasu 'yan siyasa da suke gudun hijira?
Ba shakka ya ambato wannan shirye-shirye da ake, ba a dai tsaye da rana ta takamaimai, amma ya ce nan da 'yan makonni ba shakka za a zo a yi wannan zama wanda zai haɗa rukunai daban-daban da kuma abubuwan da za a yi na hidda ta daga cikin wannan kangi, musamman a tsawon waɗanda za a yi na mulkin riƙon kwarya, wanda ya ce ba a tsaida shi wannan taro shine zai tsaida shi. Sai dai ya yi maganar bisa kan 'yan gudun hijira, misali 'yan siyasa da suke yi, an tambaye shi a bisa kan makomar tsohon firaministan ƙasar Nijar, tsohon majalisar da kuke cewa Malam Hama Ahmadu, tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka. Ya ce su ba su da damuwa, a tasu fahimta yana iya ya dawo ya kawo tasa gudunmuwa domin gina sabuwar Nijar da ake so a yi daga yanzu.
Tattaunawa kenan tsakanin Muhammad Awal Balarabe da Gazali Abdu Tasawa daga Jamhuriyar Nijar. Jawabin na Firaministan na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaliban jami'o'i a faɗin Jamhuriyar Nijar ke koma makaranta bayan dogon hutun ƙarshen shekarar karatun boko. A bana dai kama karatun na zuwa ne cikin yanayi na dambarwar juyin mulki da ya haifar da takun saƙa tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula da wasu mambobin ƙungiyar ƙwararrun malaman jami'o'i. Daga birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar, Lurwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto.
Inda a yankin Damagaram ɗalibai 9,047 suka bi safin takwarorinsa na faɗin ƙasa wajen komawa bakin azuzuwansu. Ko da yake ɗaliban a Damagaram Sun tafi hutu ne cikin takun saƙa tsakaninsu da hukumomi, samun kuɗaɗen alawas, karamcin ɗakunan ɗaukan darasi da dai sauransu, kafin daga bisani matsalar juyin mulki ta kawar da komai. Ko da yake a jajibirin wannan rana ta komawar ɗaliban, kwamitin zartaswar na Damagaram ya ginde sharuɗa da suka jibanci jakuɗa duk wata jarabawa da ake a ranakun farko na kama karatun, Injirisa Ahmad.
Domin akwai ɗalibai wanda har yanzu ba a doko su ba, tuna kan hanya. Kasa ce dama ke doka, ita ke doka sharkin dawo ɗalibai da maido su jami'a. Shi yasa muka tsaye da wannan jarabawa.
Ganin matsalolin da suka mamaye ci gaban tafiyar ilimin ɗaliban, kwamitin zartaswa na ƙasa na ɗaliban ya buƙaci ƙarin motocin jigila guda 50, da hakan ya tilasta gwamnati ba su guda 10. To ko yaya ɗaliban suka ji da komawar nan ta bana?
Rabalo Hassan, ɗalibi ne a nan jami'ar Damagaram. Mun dawo da ɗan ƙwari-ƙwarin mu. Fata na shine sauran karatunmu da ba mu ƙarasa ba na watan shekarar mu ida su domin mu kama sabuwar shekara.
Sunana Mamman Yaya. Wannan shekara Allah sa shekara ce wadda za a samu ƙarancin tahiya yajin aiki. Muna so dai a ce matsaloli da ƙungiya ta mu ta kawo kuku da sunan mu a ce an samu an gyaggyara su.
To amma a cewar Dr. Sidda Adamu, kakakin ƙungiyar malaman jami'a.
Lalle mu dai mu iyakacin aikin mu. Sauran ya raga ma gwamnati. An kiraye mu mun zo dan saboda maganan kasa ce, dan saboda yanayin da kasan mu yake ciki, kasan mu yana son sa hannu a kama mishi saboda Allah ya sa mu ci gaba.
Komawar ta bana dai ta zo cikin sarƙaƙiyar takunkumin kare tattalin arzikin ECOWAS da kuma EMOWA. To ko hakan na iya shafar alawus ɗin da ke bai ɗalibai damar yin wasu 'yan buƙatu? Ahmed Risa, wakilin ɗalibai a Damagaram.
Cert za a shiga dan hali mai wuya, amma kuma idan juyin mulki zai kai mu neman incin ƙasanmu ta gaskiya, duk wata wahalar da za mu samu ma ana iya a daure har a samu wannan incin ƙasar.
A yayin da ɗaliban ke ganin idan suka jure ma tasirin takunkumin, komai na iya canjawa, a cewar Dr. Gambo Alhaji Sani.
Dangance da biyan allowance na ma'aikata kan wannan takunkumi da aka azama jamhuriyar Nijar, da samun shi da rashin samun shi ya danganta da tsawon lokacin da wanga takunkumi zai ɗauka, kuma ya danganta da matakan da hukumomi masu ci a yanzu suka ɗauka. Yanzu muna cikin wata na biyu, ina zai tsaya.
Abin jira a gani dai shine irin gudunmawar da ɓangarorin guda biyu za su bayar a tafiyar ilimin cikin yanayi na riƙon ƙwaryar mulkin soji mai aƙidar ƙwatar 'yanci da iyaye da kakannin 'yan ƙasar suka yi fatan gani a gwamman shekarun da suka gabata. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To daga al'amuran da suka shafi jamhuriyar Nijar za mu koma ga jigon rahotanninmu. Bayan shafe tsawon shekaru bisa dogaro ga man fetur, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kama hanyar komawa zuwa ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, inda gwamnatin ta sha alwashin hukunta duk waɗanda aka kama suna haƙar ma'adanai a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ubale Musa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Bayan ɗaukar tsawon lokaci tana ta karkata bisa man fetur, sababbin 'yan mulkin tarayyar Najeriya sun ce hankalin zai koma zuwa ma'adinan da ƙasar ke fata na iya ɗora ta akan hanyar tsira. Kusan rabi na arzikin tarayyar Najeriya ne dai Abuja ke fatan samu daga arzikin ma'adinan da ke rawatsi a ko'ina a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma tuni ƙasar tashi za ta kafa wani kamfani da ke dashen NNPC da ke kula da harkar man fetur ɗin tarayyar Najeriya a halin yanzu domin ciniki daga kafaɗa a cikin masana'antar. A faɗar Dele Alake da ke zama ministan harkokin ma'adinan tarayyar Najeriya.
The ministry has to take the bull.
Dole ne ma'aikatar ma'adinai ta yi hoɓɓasa in har tana da buƙatar cin moriyar arzikin ma'adinai na tiriliyan na dalar Amurka da ke a ƙarƙashi na ƙasar ta. Dole ne a samu sauyin tsari dabaru ta sake fasalin ma'aikatar ma'adinan domin kaiwa zuwa ga buƙata ta ƙasa. Daga cikin dabarun kaiwa zuwa ga buƙatar na zaman samun jari na ƙasa da ƙasa daga ingantattu na bayanan da kowa ke iya samu. A ko'ina a duniya haƙar ma'adinai babbar harka ce ta kasuwa. A saboda haka tarayyar Najeriya dole za ta jaddada matsayinta kan wannan, tare da kafa babban kamfanin da zai yi kasuwa a cikin harkar ma'adinan cikin abin da ya faru a cikin masana'antar man fetur ta ƙasar mu. A saboda haka ma'aikatan mu tana shirin kafa babban kamfanin da zai taka rawa a cikin wannan harka. Wannan kamfani zai yi kasuwa a cikin tanaje-tanaje guda bakwai da ke buƙatar saiti a cikin gaggawa.
And focus.
Karkata zuwa ma'adinan dai na ƙara fitowa fili da irin girman ƙalubalen da ke gaban mahukuntan tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu ke shirin dawa daga rakiyar ɗanyen mai. Man da ya ɗauki tarayyar Najeriya na shekara da shekaru dai tuni ya fara nuna alamun gaza ɗaukar buƙatu na ƙasar da ke ta ƙaruwa a halin yanzu. To sai dai kuma a faɗa Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre bisa batun tattalin arzikin tarayyar Najeriya, sabuwar dabarar 'yan mulki na iya kaiwa zuwa ga sauyin dama cikin ƙasar a nan gaba.
Waɗannan abubuwa babu tantama sun fi man fetur daraja a duniya, sun fi man fetur yawa a Najeriya.
Mun mai da hankalinmu a wajen ta yadda za a zuba jari a gwamnatance da kuma a ɓangaren 'yan kasuwa, kamfanoni masu zaman kansu, ta inda wato in aka duba za a ce an kai international standard, wato mataki na duniya a kansa. To alal hakika sai mun mance ma cewa fetur yana ba mu arziki a cikin Najeriya.
Kokari na arzikin dare ɗaya ko kuma ƙara nisa a cikin ruɗanin rashin kuɗi. Kama daga sashen arewa maso yammacin ƙasa zuwa tsakiyar ta dai, kusan mafi yawa na wuraren ma'adanan na zaman tungar rashin tsaro a halin yanzu. Rashin tsaron kuma da ya kalli kisan kuɗi ba adadi a lokaci mai nisa ba tare da kawo daga buƙata ta masu mulkin tarayyar Najeriya ba. Dr. Yahuza Getso dai na sharhi cikin batun rashin tsaron, kuma ya ce buƙata ta kuɗi a ɓangaren 'yan mulki na iya sauya halin rashin tsaro na yankunan haƙar ma'adanan a nan gaba.
Dukkanin masu aikata waɗannan laifukan fa, da manyansu da ƙananansu, ba su kai 2,700 ba, waɗanda suke jihohin Niger da Kaduna da Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da ma wasu yankuna na jihar Kano da jihar Jigawa da dukkanin guraren da suke aikata waɗannan laifuka a arewa maso yamma da kuma wani ɓangare na arewa maso arewan tsakiyar Najeriya. Saboda haka, ya za a yi a ce mutanen da ba su kai 2,700 ba a ce sun gagari yawan sojoji da sauran jami'an tsaron Najeriya na farin kaya da 'yan sanda da sauran makamantansu?
Yanzu dai batun haƙar ma'adinan na zama hanya ɗaya tilo cikin ƙasar da ke da buƙata ta kuɗi, amma kuma ke kallon ƙaruwar toshewa na kafofi na kuɗi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.